Gwamnatin jihar Kano ta haramta yin bukunkunan ƙauyawa Day da ake yi a jihar, inda 'yan mata suke shigar T-shirt da zani su ɗame jikinsu su dinga yin wata iriyar rawa a wajen bukunkunan. Hakan ya sa muka fito don jin ta bakin 'yan matan da abubuwan ya shafa.
Na farko sunana Abu Muhammad Tal. Gaskiya na ji daɗin dakatar da ƙauyawan da aka yi a cikin Kano, amma kuma wani fannin gaskiya ban ji daɗin ta ba. Domin ƙauyawa kamar al'ada ce, da dai muna ganin ta a ƙauyuka da dama tukuna, yanzu kuma ya zo cikin birni. Kin ga kuwa kamar ƙarin bunƙasa al'adunmu ne. Ƙauyawa yana ɗaya daga cikin, musamman ma mu zamani, yana tunata mana da al'adan kakannin kakanninmu na da. Kin ga kuma ko da su tsofaffinmu ma in sun gani suna jin daɗin wannan al'amarin.
To amma yanzu ba haka ake yin ƙauyawan yadda ake ba.
Eh, shine da farko na fara cewa gaskiya gwamnati da ta dakatar da wannan ƙauyawan na ji daɗin ta a wani ɓangaren kenan. Sabida yanda yanzu 'yan matan yanzu suka ɗauki ƙauyawan suka ɗaura a kansu kamar wani salo ne na daban. Wannan kuma ba komai ba ne ya janyo haka, barin al'adunmu na da ne ya janyo haka. Da ƙauyawan ana yin ta irin na da yanda su kakannin kakanninmu suke yi, da wannan dakatarwan ba za ta zo ba.
Gaskiya ni dai ta yi min. Saboda idan kika yi la'akari yanzu da yanayin yadda 'yan mata suke talla da tsiraicinsu, suke zubarwa da kansu mutunci a wannan ƙauyawa dai ɗin, abin da gwamna ya yi daidai.
Kina ganin yanzu 'yan mata kwata-kwata su daina yin ƙauyawa dai?
Ai ya kamata daman tun wuri ma a ce a dakatar, muddin duk wanda za ta yi ƙauyawa dai ba za ta saka kayan da zai rufe mata tsiraicinta ba, ya mutunta mata jikinta. To gaskiya ya kamata a ce an daina ƙauyawa dai. Tunda iyayenmu da kakanninmu sun yi a baya, amma ai ba irin haka suka yi ba. Sun yi ne suna abu ne cikin mutunta jikinsu da surarsu, ba talla suke da surar jikinsu ba. Amma sai kiga idan ana ɗora ƙauyawa dai a social media, mutunci kawai ake zubarwa. Ba wani maganar daraja. Kuma haka mu yana taɓa mana darajar mu a matsayin mu na 'ya'ya mata.
T-shirt a ƙauyawa, bacin ƙauyawa yadda al'ada take, inda aka ba mu labarin iyayenmu na da baka suke ƙauyawa ba, dandali ake zuwa a saka atamfa na da, a sa zani, a sa ɗan kwali na da, amma yanzu sai a samu t-shirt ko body up kenan, a sa jiki a ɗame, kuma a zo da mai kiɗa a ita ɗaukan inda bai dace ba ana sawa. To gaskiya ina goyon gwamnatin jihar Kano, kuma Allah ya ƙara wa gwamnati lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ƙara inganta aikin gwamnatin jihar Kano baki ɗaya.
Gaskiya dai bata yi ba.
Saboda me?
Saboda ana tuna al'adar da, saboda kin ga yanayin abubuwa yanzu mutane yara an tattaso ba abin da aka sani na irin al'adar da. To yanzu kuma an riga an taso ana yin ƙauyawa ne saboda nishaɗi, saboda a samu nishaɗi. Ga shi nan al'adu dai a yi kwalliya irin ta da, kiga an ɗan shashafa kwalli duk dai a fuska da dai jan baki.
Ba kya ganin 'yan matan yanzu sun zubar da wani al'adar ta haka, sun juyar da ƙauyawa dai ɗin ta wata hanyar?
Eh to ya danganta gaskiya, da akwai wanda suke yin wannan, da akwai kuma wanda za ki ga yanayin shigansu ba kamar irin wayanda kuke nufi ba ne ba.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba da aka ce an hana ƙauyawa, saboda al'ada ce tun iyaye da kakanni mun saba, kuma kamar tarihi ne, tunda ba wani abun ake yi ba, kaya ne ake sawa na da da al'adu na da. To gaskiya dai ba mu ji daɗin hanawa ba.
Ba kya ganin a da 'yan matan suna sa zani da riga haka barguza barguzan ɗinki da mayafi, yanzu kuma t-shirt suke sawa ɗamamme suna yin wata iriyar rawa? Ba kya ganin wannan ma kuskure ne ya fita a cikin al'adar Malam Bahaushe?
Gaskiya ya fita, kuskure ne, saboda bai kamata a ce mace kina ki dinga fito da surar jikinki ba, kuma guri da maza ba iya mata ba ne, ko da a ce iya mata ne ana ɗaukan bidiyon ka, baka san inda bidiyon ka zai tsaya ba. Gaskiya bai kamata ba.
To yanzu za ku gyara ne ko kuma za ku daina yi gabaki ɗaya?
Insha Allahu za mu gyara, tun da gashi ma ana kan gyarawa, ana sa yanzu riga kamar daɗin riga da zani ɗin masu faɗi. Insha Allahu dai za a gyara.
Martanin wasu 'yan mata kenan akan haramta bukunkunan ƙauyawa dai a jihar Kano. Sunana Fatima Abdullahi Shadai, Mahasa TV da Rediyo.